Ne ya ce masa wa qul yusma laka, faɗa za a ji, wasal, ka roƙa, tuɗa za a baka, duk abin da ka roƙa zan baka. Allah ne ya gaya wa Annabi. Bukhari, Annabi sai ya ce ina roƙon Allah ka ceci Dakta Jaki da uwansa, ya bar Sayyidatuna Amina. Ina hankalin mutane yake ne? Ina hankalin mutane yake? Wannan abun akwai cin rai wallahi. Allah yake gaya wa Annabi sal tuɗa, roƙe ni ko me kake so zan baka. A lokacin Annabi ya ce fa a fasa hisabin nan da shaidan da kowa su tafi aljanna, Allah zai mai fa.
Allah baya saba alƙawari.
Allah baya saba alƙawari. Sal tuɗa, ka roƙi, ba a ce roƙi kaza ba, roƙi komai, tuɗa zan baka komai. Habba mi wa Annabi adalci yan uwa. Duk wannan abin da aka ba Annabi ya kasa tunawa da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cikin Alqur'ani hakikatan, ya ce mana dukkan wasu mutane da kaga Allah ya azabtar da su, inda kaga Allah ya halakar da wasu mutane, to waɗannan mutanen sai da Allah ya yi musu warning akan laifin da suke aikatawa. Sai Allah ya faɗi laifinsu, sannan sai ya faɗi kuma ga irin azabar da za mu yi musu. Duk mutanen da kaga Allah ya halakar da su, in an ce waɗannan mutanen an rushe gari an yi kaza, to sai da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi laifin da suka yi, ga laifin da suka yi, sannan sai ya ce ga azabar da na yi musu. Tambaya ta farko, iyayen Sayyidina Rasulullahi, wa zai iya gaya mana laifin da suka yi da aka samu natija a sa su a wuta? Wa zai iya faɗa? Muna cikiya hadisi ko da maudu'i ka kawo yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi laifinsu sannan sai ya sa su a wuta. Muna cikiyan wannan saboda abinda muka sani Alqur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna son mu halakar da wata alƙarya, amarna mutarafiha, sai mu umarci 'yan daɗi banza a cikinta, fa fasa fiha, su yi ta fasikanci, fa haqqa alaiha alqawl, Allah ya ce saganan kuma sai a yi sanin waɗannan an gama da su, fa dammarna ha tadmira, sai mu rusa ta gaba ɗaya. Kaga Allah ya ce sai da suka yi fasikanci sannan muka yi me? Muka dirmiyar da su. Ashe Allah baya halakar da mutane sai sun yi fasikanci. Wannan cikin Suratul Isra'i Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Allah bai kasance yana halakar da wasu mutane, wasu alƙarya haka kawai Allah ya halakar da su, sannan kuma Allah ta ba tare da sun yi wa Allah wani laifi ba, mutanen su zamanto suna rafkana, ba su san daidai ba, ba su san rashin ba daidai ba, Allah ya halakar da su. Allah baya haka. Tambaya, me laifin Sayyiduna Abdullahi? Me laifin Sayyidatuna Amina? Ina laifin? In akwai ka kawo. Ba muna bukatan ka ce shirka ba, ina bukatan ka kawo min a ƙaramin laifi yadda Nana Amina ta sa takalmi bata ce bismillahi ba, ka ɗauka wannan laifi ne, ka kawo min. In akwai ƙaramin laifi, ka bar shirka a gefe, duk laifi da zaka iya hararowa duk kankantansa ka hararo. Me laifin Sayyiduna Abdullahi? Me laifin Sayyidatuna Amina? Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Anfal, yace kadabi ali fir'aun walladhina min qablihim, yace kafaru bi ayati llahi fa akhazahumullahu bi dhunubihim inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Haka dai kun ga kaman iyalan halan irin mutanen Fir'auna da waɗanda suka kafirta kafin mutanen Fir'auna. Allah ya ce tabaraka wa ta'ala kafaru bi ayatin lahi, sun kafircewa ayoyin Allah ne tabaraka wa ta'ala, fa akazahumullahu bi zunubihim, sai Allah ya damƙe su da laifin da suka yi. Ma'ana kaga sai ka kafirta sannan Allah ya riƙe ka, saboda inna Allah qawiyyun shadidul iqab. Ina laifin da Sayyiduna Abdullahi yayi? Muna cikiya duk kankantansa. Ina laifin da Sayyidatuna Amina ta yi? Muna cikiya duk kankantansa, a kawo mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Fussilat, ya ce wa amma samudu fa dainahum fastahabbul ama alal huda. Kun ga samudu mun shirye su, amma sai suka zaɓi bata akan shiriya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa akhazatuhum sa'iqatul azabil huni bima kanu yaksibun. Allah ya ce sai muka turo azaba ta zo ta mamaye su, ta halakar da su saboda laifin da suke aikatawa. To tambaya, mu bar ayoyin nan guda huɗu a nan, mun fahimci fikira na farko. Abu na farko da muka ajiye, Allah baya halakar da mutane haka kawai sai in sun kafircewa Allah, an gargade su, sun juya wa Allah baya, sannan Allah ya halakar da su. To muna cikiya, ina laifin da Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina suka yi? Wannan ku riƙe shi a mazaunin ka'ida na ɗaya. Mun ji wannan. Abu na biyu a gurguje, raddi zuwa ga wani fasiki, wani karan Gombe, wanda da ya tashi na ga shi ma hadda shugaban jakuna na garin nan Dr. Jaki ya tashi shi ma ya ɗauko maganan, sai suna cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da ikon, ku yi haƙuri magana ba daɗi, amma na ƙilul kufri laisa bi kafirin, me naƙalto kafirci ba kafiri ba ne, musamman in ya naƙalto dan ya mata raddi ne. Wai sai yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da ikon ya sa kafirai su haifi annabi.
Ya zan billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ba ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ga Annabi Lut da Annabi Nuhu ba ko matansu kafirai ne, ga ɗan Annabi Nuhu kafiri ne? Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya sa annabi ma iyayensa su zamanto kafirai, iyazan billahi. To kun san da yake ilimi wahala yake da shi, idan baka cire shi daga gaban malami ba zai zama na ka halaka. Babban abin da yake faruwa shine lokacin da ka kawo kace dan Annabi Nuhu ya zama kafiri, wa ya faɗa haka? Allah? Ba Allah ba ne? Matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu, wa ya faɗa ya ce kafirai ne? To kawo yanda Allah ya ce iyayen manzo Allah kafirai ne. Ko kun gane karatun? Kawo yanda Allah ya ce kuma iyayen Annabi kafirai ne. Saboda idan ka ɗauko sai ka ce ai ga hadisin Muslim, sai mu ce maka ai ka faɗi, ka zama wawa. Qur'ani mai ƙarfin doki, kaɗayi subuti, tabbatacce an san Qur'ani daga Allah ne. Shi kuma wannan hadisin na Muslim hadisi ne ahadi, malaman hadisin su ma cewa suke watakila Annabi ya faɗa ko ya inganta. Ko kun fahimta? Don haka baka haɗa abin da tabbas an san Allah ya faɗa da abin da watakila Annabi ya faɗa sai ka cire hukunci, abin bai haɗu ba. Ko kun gane? Don haka bashin da muke bi, yadda kace dan Annabi Nuhu kafiri mun ji, yadda kace matan Annabi Nuhu ko matan Annabi Nuhu kafirai, to kawo na iyayen manzon Allah. Kamar yadda Allah ya ce daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhulan nara ma'a dakhil. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kafirai ne waɗannan matan. Sannan Annabi Nuhu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratu Hud: wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Kaga Allah ya raddi, ya ce baya daga cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salih, dan banza ne wannan, ba na gari ba ne. Ko fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna minal jahilina. Kaga Allah sai ya zara dan Annabi Nuhun da ake faɗa. To a nan ne ma ya zama da wasu malamai sai suka ce wannan dan, saboda Allah ya ce innahu amalun ghairu salih, ya ce a zahiri ne ake cewa dan Annabi Nuhu, amma in an bi salsala ba da ba ne na jini, ba dan Annabi Nuhu ba ne, saboda faɗin Allah innahu amalun ghairu salih. Shi Annabi Nuhu yana zaton ɗansa ne, amma ba ɗansa ba ne. Wasu malamai sun faɗi haka. To kaga a nan maganan da yake zaka ɗauka, in kana son ka faɗi gaskiya sai ka kawo aya da ta ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Ba ka je kana hauka saboda ƙiyayyar Annabi da ƙin manzon Allah. Waɗannan mutane ba sa son Annabi, yan uwa, wallahi ba sa son Annabi. Ku yi a hankali da su, ba sa son Annabi, ba sa son Annabi. Meye riban ka a mazaunin musulmi in an ce iyayen Annabi suna wuta? Daɗin me ka ji? Wannan la'anannen garin fa, shugaban jakunan duniya Dr. Jaki gaba ɗaya, abin da fa yake faɗa cewa yake yi wai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kan ma da Allah ya ga ya kai iyayen Annabi sai ya ji daɗi, saboda yanzu ya gane Allah adali ne. Wai saboda idan an ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tashe su sun yi imani, sai ya ce to su sauran waɗanda ba tashi iyayensu ba ya za su yi? To yanzu kai da Allah ya yi ka musulmi ya yi wani kafiri, rashin adalci ne Allah ya haka? Da Allah ya yi ka musulmi ya yi wani kafiri, rashin adalci ne? To dama mun faɗa kwanaki muka ce shi ya fara fitowa ya fara a garin nan rawaja aƙidan iyayen Annabi suna wuta, suka yi musu. To gashi yanzu Wahabiya kun ga wannan abin, wannan mutumin, wannan mutumin, wallahi wannan mutumin. Daga nan muna gaya muku ku sani, duk wanda yake kafarta iyayen Annabi da irin wannan abin, haramun ne ka bi shi sallah, haramun ne ka bi shi sallah. Kuma la tataraddad fi takfirihi, kar ka ji shakkan kafirta shi, matakar ya kafirta iyayen Annabi arne ne. To za mu zo mu gani, tunda ya yi magana ya ce ai Muslim ne ya rawaito, Muslim ya rawaito hadisi da an yadda duka ingantacce ne, Muslim ya rawaito. Yau za ka ji daga bakin Ibn Taymiyya, daga bakin Albani, yanda suke ƙaryata su ma da'afa hadisai a Muslim. Sai mu sa ido mu gani za ka bi su ko za ka yi yaya. Za mu sa ido mu gani za ka bi su ko za ka yi. Dan na fahimci jahili ne, fitik bakin jahili, bai yi karatu ba. Akwai abubuwan da na so in yi mai tsaman nama yau, amma sai na ga barin shi Muhammad Nasir gobe ya kale, gobe ya kale. To ala iyalin yan uwa, ina so ku mai da hankali a nan. Abu na uku, wannan gaba na biyu kenan. Abu na uku, ku mai da hankali ku ji nan gurin da kyau. Ga wani hadisi da yake cikin Sahihul Bukhari, dogon hadisi ne, zan karanta muku shi. A ciki muna yi sai mu dinga istisqa'i. Sai yasa na ce muku ba waɗancan hadisan zan ɗauko in yi magana a kansu ba. A ga wani hadisi wanda idan kana da imani, abin da ake cewa wato wannan lakcan shine ana cewa menene, wato Wato liman kana lahu qalb, ga wanda yake da zuciya, yake da hankali. In kana da hankali zaka fahimci me muke nufi. Bari ku ji hadisin nan na shafa'a ne. Idan mun yi za mu dinga cire nuƙaɗin mu da ku don ku tabbatar mai cewa iyayen Annabi suna wuta. Wallahi shedan ma bai kai shi ƙarya ba, shedan ma bai kai shi ƙarya ba. Bari ku ji hadisi na 7510. Al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Sulaiman bin Harbin, haddathana Hammad bin Zaid, haddathana Ma'bad bin Hilal al-Anzi qala jitama'ana nasun min ahli al-Basrati. Yace mu mutanen Basra wata rana mun haɗu muka yi gungu. Fa zahabna ila Anas ibn Malik, ya ce sai muka tafi gurin Anas bin Malik. Kuna bina da kyau? Wa zahabna ma'ana bi Sabitul Bunani ilaihi, sai muka ɗauki Sabitul Bunani, almajirin Sayyidina Anas, almajirin manzo Allah, muka tafi da shi, muka ce mu je, kai ne almajirin sa, yas'aluhu lana an hadisi shafa'a, ka tambaya mana Sayyidina Anas game da hadisin ceton Annabi. Fa iza huwa fi qasrihi, ya ce sai ga Sayyidina Anas a gidansa. Fa wafaqnahu yusalli duha, sai muka tarar da Sayyidina Anas radiyallahu anhu yana sallar duha. Fasta azanna, sai muka nemi izinin mu shiga. Fa azina lana, ya ce ku shigo. Wa huwa qa'idun ala firashihi, yana zaune akan shimfiɗansa. An gane? Faƙulna lissabitin, ya ce sai muka ce wa Sabit, la tas'alhu an shay'in awwala min hadisi shafa'a, kar ka fara tambayarsa komai, abin da zaka fara tambayarsa hadisin ceton Annabi ranar kiyama. Faƙala, sai ya ce ya Aba Hamza, alkunyan Sayyidina Anas kenan, ha'ula'i ikwanuka min alil Basara, waɗannan yan uwanka ne musulmai daga Basara, ja'uka yas'alunaka an hadisi shafa'a, sun zo suna tambayan ka game da hadisin ceton manzo Allah. Faqala, sai ya ce nan take, to ku ji, haddasana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah kai tsaye ya ce Annabi ya gaya mana, Annabi ya ce iza kana yawmul qiyamati, idan ranar kiyama ta zo, ma jannasu ba'dhum fi ba'din, mutane za su gauraya da junansu, namiji ya haɗu da mace, mace ta haɗu da namiji, kuma duka tsirara. Yadda Nana Aisha take cewa ya Rasulullahi, yanzu aje mace da namiji gashi tsirara haka kuma babu kaya? Manzo Allah ya ce mata bala'in ya fi ƙarfin ma mutum ya yi tunanin ba kaya ko ga mace a gabansa. To idan an yi wannan, mutane in an shekara an sha bala'i shekaru da ya dama, sai a yi shawara. Fa ya tuna Adama, sai mutane mu ɗunguma mu zo gurin Annabi Adamu. Fa ya na, mutane sai mu ce ishfalana ila rabbika, Annabi Adamu, kai ne abul bashari, kai ne babanmu, kai ka kawo mu duniya, roce ce mu a gurin Ubangiji. Fa ya kulu, sai ya ce lastu laha, ban isa ba, yau ba rana na ba ne. Walakin alaikum bi Ibrahim, amma ina muku ishara ku tafi gurin Annabi Ibrahim, fa innahu khalilur Rahman, Annabi Ibrahim shine badadin Allah. Fa yatuna Ibrahim, mutane sai mu dunguma mu zo gurin Annabi Ibrahim. Fa yaqulu, sai ya ce lastu laha, yau ni ma matsayin ban kai ba, ba nawa ba ne. Walakin alaikum bi Musa, amma barin taimake ku, ku tafi gurin Musa, fa innahu kalimullahi, shine mai zance da Allah, wataƙila yau ranan sa ne za su gana. Ana zuwa gurin Musa, fa ya tuna Musa, sai mu zo gurin Annabi Musa. Fa ya kulu, sai ya ce lastu laha, ni ma ban kai ba, walakin alaikum bi Isa, fa innahu ruhullahi wa kalimatuhu, ku tafi gurin Annabi Isa, shine ruhi na Allah, shine kalman Allah. Fa ya tuna Isa, mutane sai su dunguma duk mu zo gurin Annabi Isa. Fa ya kulu lastu laha, shi ma Annabi Isa sai ya ce ban isa ba, amma barin muku kankat, alaikum bi Muhammadin sallallahu, ga bango nan shakirari magaryar tikewa, ku tafi gurin Annabi. To ana zuwa gurin manzo Allah, Annabi ya ce ni ma ban kai ba, ni ma ban isa ba. Manzo Allah sai ya ce fa ya tuna ni, mutane so su zo guri na. Manzo Allah sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne zan fitar da ku daga kuncin da kuke ciki, ni ne zan fitar da ku, yau rana na ne, ceto nawa ne. To tambaya na farko a nan, kana ganin manzo Allah za a zo duk duniya, duk halittun Allah na farko da na ƙarshe su taru masa, ya ce yau rana na ne, zan taimake ku, amma bar da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina? Ko kun gane karatun? To ni kuɗa ta ɗaya kenan, ku riƙe wannan. Ana laha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai in tafi, fa asta'zinu ala rabbi, sai in nemi izini, Allah ina son zan yi munajati. Fa yuzalli, Allah ya yi min izini. Wa yulhimuni mahamida ahmaduhu biha la tahduruni al'an, ya ce sai Allah ya kinsa mun wasu kalmomi na yabo wanda zan yi ta jinjina wa Allah, wanda yanzu wannan kalmomin ba sa zuciya na, sai ranan kawai Allah zai buɗe mun su.
Manzo Allah sai ya ce fa ahmaduhu bi tilkal mahamid, sai in gode wa Allah da wannan kalmomin yabo, wa akhirru lahu sajidan, in faɗi in yi wa Allah sujada. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ya Muhammad, to kuji da kyau, ku yi andalayin, bari ku ji gara basar da za a ba annabi. Sai ya ce ya Muhammad, ya Muhammadu, irfara a saka, daga kanka, wa qul, ka faɗi duk abin da kake so, yusma'u laka, yau zan saurare ka. Da Allah in ya zo faɗa zai mance da Sayyidatuna Amina? Ya tuna da kai ya mance da Sayyidina Amina? Dan akuya, kai baka da hankali ne? Allah ne ya ce masa wa qul yusma laka, faɗa za a ji, wa salka, roƙa, tuɗa za a baka, duk abin da ka roƙa zan baka. Allah ne ya gaya wa annabi. Bukhari. Annabi sai ya ce ina roƙon Allah ka ceci Dr. Jaki da uwansa, ya bar Sayyidatuna Amina. Ina hankalin mutane yake ne? Ina hankalin mutane yake? Wannan abun akwai cin rai wallahi. Allah yake gaya wa annabi sal tuɗa, roƙe ni ko me kake so zan baka. A lokacin annabi ya ce fa a fasa hisabin nan da shaidan da kowa su tafi aljanna, Allah zai mai fa.
Allah baya saba alƙawari.
Allah baya saba alƙawari. Sal tuɗa, ka roƙi, ba a ce roƙi kaza ba, roƙi komai, tuɗa zan baka komai. Habba ni wa annabi adalci yan uwa. Duk wannan abin da aka ba annabi ya kasa tunawa da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. To bari ku ji, washfatu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so zan baka cetonsa. Washfatu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so zan baka. Allahu akbar. Annabi ya mance da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Kar ku cutar da annabi cikin iyayensa yan uwa. Kar ka yadda kana musulmi a cutar da annabi da kai cikin iyayensa. Wallahi wannan maganan ba gaskiya ba ne. Iyayen annabi yan aljanna ne. Kar ka yadda wallahi. Kar ka yadda a ci amanan annabi da kai, a dinga cutar da annabi cikin iyayensa. Manzo Allah sai ya ce faqulu, barkaji. Annabi sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, abin da nake roƙo, ummati ummati, al'ummata al'ummata, la ilaha illallah. Me za mu yi wa annabi? Annabi yana cewa in ya tsaya a gaban Allah kana cikin wahala, kai zai kira, amma lokacin da zai ce ummati ya mance da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Kai fa kawai sunanka ɗaya daga cikin al'umman annabi. Sunan Sayyidatuna Amina wadda ta ɗauki wata 9 annabi yana ƙunshi a cikinta. Sayyidina Abdullahi yana bayan annabi. Lokacin da annabi zai zo ya ce Allah al'ummata al'ummata, ya tuna da ni da kai da kowa ya mance da Sayyidina Abdullahi. An yi wa annabi adalci? To ba nan ne abin mamakin ba, bari ku ji. Fa yaqulu, sai Allah ya ce wa manzo Allah in dalik, tafi kawai kanka tsaye, fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu sha'iratin min imanin. Na maka izini shiga wuta, wanda ka samu kwayan shinkafa a zuciyarsa na imani kaman kwatankwacin kwayan shinkafa, na maka izini ka cire shi. Annabin zai shiga wuta ya je ya cire duk wanda a zuciyarsa akwai kwayan shinkafa na imani. Lokacin da ya shiga wutan yana kallon Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Amina, ba wajen ku na zo ba, na zo wajen wanda a zuciyarsa akwai kwayan shinkafa ne. Ko kuna fahimtar karatun da kyau? To ba nan yake ba, bari ku ji. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, sai ya ce fa an daliku, sai in tafi jikina na rawa, fa af'alu, in aikata abin da Allah ya ce, duk wanda zuciyarsa akwai digon kwayan shinkafa, alan sho burhanu, alan sho burhanu, wanda zuciyarsa akwai digon kwayan shinkafa na imani, ya ce wallahi manzo Allah ya ce zan cire shi. An ji da kyau? To bari ku ji ga wani abu na biyu. Kuna ganin annabi ai kaman ya gama ko? To manzo Allah ya ce summa a'udu, Imam Shafi ku ya kuri, summa a'udu, manzo Allah ya ce sai in dawo gurin Allah, fa ahmaduhu bi tilkal mahamid, in ƙara yi wa Allah kirari, summa akhiru lahu sajidan, in ƙara faɗuwa in yi sujada. Fa yuqalu, sai Allah ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, irfa'ara a saka, daga kanka, kayi sujada a duniya mun gani, allazi yareka yina taqumu taqallubaka fi sajidina, mun ganka qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilal qur'ana tartila, mun ga duk wannan abun. An gane? Yace yau ba ranan sujada ba ne, qul yusma, yau kawai ina jiran ka faɗa ne, zan ji me ka faɗa. Wasal da jira nake ka roƙe ni zan baka. Washfa tushaffa, ka nemi ceton duk wanda ka ga dama zan baka. Fa qulu, manzo Allah sai ƙara cewa ya rabbi ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata. Ku ji ba, ba karo na biyu ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce in dalik, na ƙara ma izini ka tafi. Fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu dharratin aw khardalatin min imanin fa akhrijhu. Na maka izini ka shiga wuta, ka je duk wanda ka ga a zuciyansa akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na imani, kwatankwacin ƙwayan zarra na imani, annabi ka cire shi.
Manzo Allah ya ce fa an daliku, sai in tafi. Abun mamaki, nan ma ya je ya nemi waɗanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarra, yana kallon Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina wuta, sai ya ƙyale su. Manzo Allah ya ce sai in tafi, fa af'alu, sai in aikata hakan, duk wanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarra sai na cire shi. Summa a'udu fa ahmidu bi tilkal mahamidi. Yace bayan na uku ban gaji ba, sai in ƙara dawowa gurin Allah, in ƙara gode wa Allah, in faɗi in mai sujada. Allah ya ce irfara saka, daga kanka, kul yusma, yau in zaka zo so 1000 sai na baka, faɗi na jinka. Wasaltu da roƙi in baka, washfatu cappa ne mu ce to in baka. Fa qulu, sai ya ce ya rabbi ummati. Karo na uku annabi sai ya ce har yanzu dai Allah, al'ummata, al'ummata. Fa yaqulu, sai ya ce in dalik, ka tafi cikin wuta, fa akhrij, ka fitar da daga cikin wuta, man kana fi qalbihi, duk wanda ka samu a zuciyansa adina ƙasan adina ƙasan adina ƙasan misqalu habbati khardalin min imanin, wanda akwai ƙasan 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 ƙwayan zarra a zuciyarsa na imani, annabi ka cire shi. Me za mu yi wa annabi? Wannan duk bai da mu annabi yake yi. Amma kaga fasiki tsinanne ka zo kana cewa iyayen annabi suna wuta, kai da iyayenka ne yan wuta. Dija fakara ce yar wuta, ko an gane? Dija fakara ce yar wuta, iyayen annabi yan aljanna ne, masu rabon aljanna ne. Manzo Allah ya ce bayan ya tafi fa an ɗaliku fa af'al, manzo Allah ya ce zan je in aikata. To mu bar wannan dogon hadisin, akwai takmilansa, amma mu bar shi anan. Amma in kun fahimci karatun, manzo Allah ya je gaban Allah, Allah ya ce faɗi zan ji ka, ya kasa faɗan sai da tuna Amina. Roƙa zan baka, ya kasa roƙa wa sai da tuna Amina da aljanna, sai da Abdullahi aljanna.
Ana maganan fa in kuma da
Wai in ma ne fa, in ma da za a ce in wuta ne, in ma ne fa, in ma ne a fahimta. Sannan Allah ya ce ka nemi ceto in baka, ya kasa ceton mahaifansa guda biyu. Musulmi in ya san wannan ya faɗi yayan annabi suna wuta, yayi wa annabi adalci? Mu yi wa annabi adalci yan uwa, mu yi wa annabi adalci. Kar mu bari a cutar da mu da imanin mu, a cutar da annabi. Muna ji muna gani. To yan uwa, mu tafi cikin Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, a hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, yace manzo Allah wata rana yana zaune, tala qaulallahi azza wa jalla fi Ibrahim, sai ya karanta faɗin Allah da Allah yake magana akan Annabi Ibrahim: rabbi innahunna adlalna kasiran minan nasi. Allah, gumakan nan sun batar da mutane da yawa. Faman tabi'ani fa innahu minni, duk wanda ya yadda ya bi ni ya rabu da gumaka, to Allah ka sani ina tare da shi, amma wanda bai bi ni ba, ba ruwana da shi, wanda ya bi ni ina tare da shi. Aya ta 36 ko? Annabi Isa alayhi salam, annabi sai ya ƙara karanta wannan ayan na Annabi Isa: in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Allah, in kai musu azaba bayinka ne, wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, dama kai ne mabuwayi mai yawan hikima. Ma'ana mu dai ba ruwan mu, in ka ga dama al'umman ka ne ka azabtar da su, in ka ga dama ka yafe musu. Farafa yadaihi, annabi da ya ji Annabi Ibrahim ya ce Allah ba ruwa, wanda ya bi ni nawa ne, wanda bai bi ni ba ba ruwa na. Annabi Isa ya ce Allah in ka yafe musu shikenan, in baka yafe musu ba ma oho. Farafa ya dai, manzo Allah sai ya daga hannu ya ce ni ba zan ce ba na tare da al'ummata ba. Annabi sai ya ce Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata. Allahu akbar. Bari ku ji wa baka, annabi sai ya fashe da kuka, ya fashe da kuka a kanka, ya kasa yin damuwa akan mahaifiyarsa. Faƙala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce ya Jibrilu, ya mala'ika Jibrilu, izhab ila Muhammadin, ka tafi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa rabbuka alamu, amma tare da Allah ya san me yake damun manzon Allah din. Fasalhu ma yubkika, ka ce wa Annabi Muhammadu me yasa ka kuka. Fatahu Jibril, sai malaika Jibril ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fasalahu, ya tambayi Annabi, fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala. Annabi sai ya ba malaika Jibril labari, ya ce Annabi Ibrahim ya ce mutanansa sun yi imani, shi na masu imani ne. Annabi Isa ma ya ce mutanansa an yafe shi kenan, in ba a yafe ba ma dai shi ba ruwansa. Ya ce ni ba haka nake so ba. Allah sai ya dawo da mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka ce wa manzo Allah, ya Jibrilu idhab ila Muhammadin. Allah ya ce Jibrilu ka tafi gurin manzo Allah, fa qul, ka gaya wa annabi, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Ku ji nan da kyau. Inna, lallai mu su Allah masu girma tabaraka wa ta'ala, sanurdika fi ummatika, za mu gamsar da kai akan al'ummanka ya Rasulullahi, wala nasu'uka, ba za mu yi duk abin da zai bata maka rai ba. Ranar kiyama ba Allah ba zai yi abin da zai bata annabi rai ba. Tambaya, kuna ganin Allah zai yi wa annabi wannan garaɓasa akan al'ummansa? Sannan kuma Allah ya ce ba zan yi abin da zai bata maka rai ba, manzo Allah ya kasa ceton iyayensa. Ko kun gane? Hadisi na gaba, A gurguje, a nukuda na uku, Abu Talib kowa ya sani itikadin su shine Abu Talib yana wuta, da wasu daga cikin malaman sunna suna kallon cewa Abu Talib yana wuta, da hadisai da aka samu daga cikin Bukhari da sauransu, haka ne. Amma fa Abu Talib ya riski risalan manzan Allah, risala shekaran 10 farkon nan, farkon farkon gwagwarmayan da Abu Talib aka yi, 10 da Abu Talib aka yi, wanda har shekarar da Abu Talib ya rasu ma da sai da tuna Khadija suka rasu ana kiran shekaran Amul Huzin. Ma'ana kaga Abu Talib ya riski risalan manzan Allah, sabanin iyayen manzan Allah. Sayyidina Abdullahi yana annabi na ciki ya rasu, sai da tuna Amina mafi girman magana annabi yana ɗan shekara 6 ta rasu. Kaga babu batun sun riski risalan annabi. Amma shi Abu Talib, ga waɗanda suka yadda cewa Abu Talib yana wuta, ba haka ba ne, shi ya riski risalan manzan Allah. To hadisin Bukhari, Al-Abbasu sai yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Abba Al-Abbasu ibn Abdul Muttalib ya ce, ya Rasulullahi, ya maikin Allah, hal nafa'ata Aba Dalibin bi shay'in? Annabi, shin ka amfani Abu Dalibin da wani abu? Fa innahu kana yahuduka, ai ga Abu Talib yana kiyaye ka, wa yaghdabu laka, yana fushi in an taɓa ka. To annabi, ka amfane shi? Qala, sai manzo Allah ya ce, na'am, na amfane shi. Huwa fi dhahadahim min nari, yana cikin wato wani ɗan farfajiya a sama na wuta. Laula ana, da ba dan ni bala kana fid darakil asfali minan nari, da Abu Talib yana can can kasan wuta da ba dan ni ba. Annabi ya amfane shi ko bai amfane shi ba? To fiqihun da muke so mu cire a nan ga waɗanda suke faɗin cewa tunda su salafiyan sun yadda Abu Talib yana wuta, ya riski risalan annabi, amma annabi ya amfane shi, ya ciro shi daga cikin rububin wuta, ya dawo da shi sama farfajiya, ya dawo da Abu Talib wanda shi ya riski risalan. To su iyayen manzo Allah da ba su riski risalan sun musanta ba, su kuma yaya kenan? Ko kun gane karatun? Kun gane ya fito? To don haka waɗannan mutanen fasikai ne, ku rabu da su. Mu tafi yanzu mu yi musu wani karatu, bari mu yi musu tsallan baɗaki. Tsallan baɗaken da za mu yi musu, ku ajiye wannan, shine za mu yi muku tambaya. In an zo ana magana dududu, Muslim ya rawaito, kwantar da hankalinka, bari mu yi maka karatu. Wai shin ce maka aka yi duk abin da ya zo cikin Muslim dole ne annabi ya faɗa? Da har za ka ce wannan hadisin da ya zo cikin Muslim sai an gaskata? Wa ya ce maka duk abin da ya zo cikin Muslim manzo Allah ya faɗa? To bari ka sha karatu. Malaman musulunci ba su yi ittifaki cewa duk abin da yake cikin Muslim sahihi ba ne. Kuna jin wannan? Malaman nan wanda suka gabata da wanda suka zo daga baya, daga cikin su kamar irin su Abu Zur'a wanda ya rasu a shekara ta 264, ya caccaki hadisai a cikin Muslim. Akwai Abu Dawud, Abu Dawud da mai sunan, wanda ya rasu shekara ta 275, ya soki wasu hadisai a cikin Muslim. Abu Hatim ya soki hadisai a cikin Muslim, wanda ya rasu a shekara ta 277. Al-Imamu Tirmizi wanda ya rasu a shekara ta 279 ya soki hadisai cikin Muslim. Al-Imamu Nasa'i shekara ta 303 ya soki hadisai cikin Muslim. Al-Imamu Daraqutni wanda ya rasu shekara ta 385 ya soki hadisai cikin Muslim. Al-Imamu Al-Bayhaqi da ya rasu shekara ta 458 ya soki hadisai cikin Muslim. Ibn Taymiyyanka da ya rasu shekara ta 728 ya ce akwai hadisai raunana a cikin Muslim. Ibnu Hajar ya faɗa waɗannan su Albani naka, Albani dan kwana-kwanan nan, yaron nan Albani abokin Shawan Nasir, ya soki hadisai cikin Muslim. Amma nan an ce yaro Albani ya kun gashi kwana-kwanan ne a gaban da waɗannan, ai yaro ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, jika ne. To bari ku ji, shi kansa Bukhari akwai hadisan da bai yadda da su cikin Muslim ba, shi kansa Muslim akwai hadisan da bai yadda da su cikin Bukhari ba. To gabawanci ne, saboda kana kin annabi sai ka zo ka ɗauko hadisan da suke cikin sahihaini, wallahi tallahi Muslim ya faɗa, mu dole za mu faɗa. Wa ya ce maka wa annabi ya faɗa? Wa ya ce ma annabi ya faɗa? Me yasa waɗannan malaman suka soki hadisai? Dan wasu malamai sun zo sun ce hadisin iyayen annabi bai inganta ba, sai ka tada jijiyan wuya. Bari ku ji, farkon wanda ya sharhin Muslim, wanda ake ganin ya ba Muslim kariya, yana ganin duk abin da yake ciki sahihi ne, ba shine al-Imam Nawawi ba? Al-Imam Nawawi kusan da maganganun sa ake kafa hujja, shine wanda yake da littafi Sharhu Sahihi Muslim, sharhin Imamu Muslim, sharhin littafin na al-Imam Muslim, Sahihi Muslim. To lokacin da ya zo cikin littafin sa Sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 1 shafi na 15 kurkusa, je ka duba, yana magana ya kawo ardin kalamu magana akan Ibnu Salah, sai yake cewa fa idza kana al-hadisu ruwatuhu kulluhum siqat, idan hadisi ya zamanto marawaitansa dukkan su siqat ne, ghaira anna fihim Aba Abu Zubair al-Makki. Amma fa in ba a samu Abu Zubair al-Makki a cikin su ba, ɗaya ne daga cikin wato marawaita. Sai yake cewa matsalan misali, au Suhail bin Abi Salihin, aw Ala bin Abdurrahman, au Hammad bin Salama, shine mai hadisin nan da ya rawaito inna biyu a baka finnari. Kuna ganewa? Shi ya rawaito wannan hadisin. Ya ce idan ba a samu waɗannan a cikin hadisin ba, ƙalu fihi hadha hadisun sahihun ala sharɗi Muslimin, sai su ce wannan hadisi ne sahihi a bisa sharɗin Muslim. Ya ce walaysa bi sahihin, walaysa bi sahihin ala sharɗil Bukhari. Amma wannan hadisin in an samu waɗannan mutanen a cikin su, musamman in an samu Hammadu bin Salama mai rawaito hadisin iyayen inna biyu a baka finnari, da babana da babanka suna wuta, al-Imamul Bukhari baya karɓan hadisin sa da shi da waɗannan mutanen. Yace li kauni haula'i inda Muslimin min majtama'at fihim shurutul mu'tabara, saboda waɗannan malaman a gurin al-Imamu Muslim yana kallon sun taro dukkan sharuɗan da ake buƙata, amma walam yasbut inda al-Bukhari zalika fihim, amma haka bai tabbata ba a gurin Bukhari. Bukhari baya kallon su ingantattun mutane. Ma'ana idan mun gane magana al-Imamu Nawawi da ya nakalto magana Ibnu Salah anan, me yake so ya gaya mana? Hadisin iyayen Annabi na cikin Muslim a gurin Bukhari me da ifin hadisi ne, saboda faɗin wanda ya rawaito hadisin Hammadu bin Salama ne, shi kuma Bukhari baya karɓan hadisin sa.
Bai ma kai ba.
Bai ma kai ba. Sai ya ce fi ma karrajahu min hadisi, haka shi kuma ya ce wa kadhalika alhalu fi ma karrajahu min hadisi Ikrimata maula ibn Abbas wa Ishaq bin Muhammad wa Amr bin Marzuq wa ghairihim mimman ihtajja bihim al-Bukhari. Shi ma Muslim akwai malaman da baya karɓan hadisin su wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisan su. Ma'ana kaga shi ma akwai hadisin da bai yadda da su cikin Bukhari ba ne. Walam yahtajja bihim Muslim, Muslim baya kafa hujja da su. Qala al-Hakim Abu Abdullah al-Hafiz an-Naisaburi, al-Imam Hakim da ya zo kan gaban nan cikin littafinsa Al-Madkhal ila Ma'rifatil Mustadrak, sai ya ce addada man kharraja lahumul Bukhari fil Jami' sahih wa lam yukharrij lahum Muslim. Ya kawo mutanen da al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin sa a cikin sahihun su, amma shi kuma al-Imam Muslim bai fitar da hadisin waɗannan mutanen ba. Ya ce waɗannan mutanen sun kai kimanin mutum 434, wanda gaba ɗayansu Bukhari ya kawo su, amma Muslim baya karɓan hadisi a gurinsu. Wa adadu, sannan wa adadu man ihtajja bihim Muslim fil Musnad wa lam yahtajja bihim al-Bukhari, adadin waɗanda Muslim shi kuma malaman da ya kawo cikin sahihinsa, shi kuma al-Imam al-Bukhari baya kafa hujja da su, baya karɓan hadisansu fil Jami'is Sahihi a cikin littafinsa, sun kai mutum 625 wanda al-Imam al-Bukhari suna cikin Muslim, amma al-Imam al-Bukhari baya karɓan hadisansu waɗannan mutanen. Ya ce wallahu alam. Ya ce wa amma ƙaulu Muslim, to ganan al'imamu Muslim sai ya yi wani magana a farkon sahihinsa, abin da ya ce sai ya ce wa amma ƙaulu Muslim fi sahihi fi babi sifati salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zancen da al'imamu Muslim ya kawo cikin sahihinsa cikin sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Junaidu ahlan, barka da zuwa. Ya ce laisa kullu shay'in sahihun indi wadatuha hahuna. Al-Imam Muslim ya ce kar ku ga sahihin nan nawa, ba da abin da sahihi ne a guri na sa a cikin wannan littafin ba, ya'ani fi kitabihi hadha as-sahih. Ya ce wa inna ma wadatuha hahuna ma ajma'u alaihi. Al-Imam Muslim ya ce a cikin sahihin nan nawa na zuba hadisan da aka yadda aka yi ijma'i akan su ingantattu ne. Ma'ana Muslim yana so ya ce hadda hadisin iyayen Annabi an yi ijma'i ingantacce ne. Shi al-Imam Nawawi din da kansa sai ya ce wannan faɗin al-Imam Muslim din cewa duk hadisan da suke ciki an yi ijma'i ingantattu ne, sai ya ce fa mushkil, wannan abun magana ce wacce da gaskiya akwai abun dubawa a ciki. Ya ce faqad wada fihi ahadisa kasiratan mukhtalafun fi sihhatiha. Al-Imam Muslim a cikin sahihin sannan ya kawo hadisai da yawa wanda malamai sun yi saɓani akan ingancin su, daga cikin hadisan iyayen Annabi. Wannan malamai ne suke faɗa. Ashe ka ga ba duk abin da yake cikin Musulun ba ne ingantacce. Ballantana ka taso da tsinannen dangalallen wando da kafa kamar na Dija Fakara ka dinga cewa iyayen Annabi suna wuta, ba daidai ba ne. To bayan wannan mu bar wannan zancen, akwai wani maganar na al-Imam Nawawi, mu tafi gurin Ibnu Taymiyya, ku ji me yake faɗa. Ibnu Taymiyya da kansa akwai hadisan da Ibnu Taymiyya yake juyar da su cikin Bukhari. Bukhari, Sahihul Bukhari, Ibnu Taymiyya akwai hadisin da ya ce bai inganta ba, ballantana Sahihul Muslim. Bari ku ji, ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 13 shafi na 300.
Shafi na 353 ya ce wa kama annahum yastashhiduna wa ya'tabiruna bi hadisin ladhi fihi su hibzin, fa innahu aidan yad'una min hadisil siqatil masduqi, ko yudha'ifuna min hadisi siqati saduqi addabidi. Ibnu Taymiyya ya ce za a iya samun kaga suna kafa hujja da hadisin wani mutum mai rauni. Malaman hadisi za su iya ɗauko maka hadisi na mutum mai rauni su kafa maka hujja da shi, kuma za su iya ɗauko maka hadisi na mutum wanda yake saduki ne, sika ne, dabidi ne, ga kaifin hadda, ya ce amma kuma sai su raunana maka wannan hadisin. Ya ce saboda abin da ya bayyana musu annahu galadun, cewa maganan da wannan malami ɗin da ake ganin shi sika ɗin yayi, wannan maganan nasa kuskure ne, fiha, a cikin abin da ya faɗa, bi umurin, da hanyar wasu al'amura da suka bi, yastadilluna biha, wanda suka kafa hujjoji da shi akan raunin hadisin. Wa yusammuna hadha ilmal ilal, suna kiran wannan ilmin ilal na hadisi, sanin illolin hadisi. Yace wa amma ma waqa fi badi durqil Bukhari, abin da ya aka samu ya auku cikin wasu hanyoyi da wasu hadisai da al-Imam al-Bukhari ya kawo, kaman annan nara la tamtali'u hatta yunshi Allahu laha khalqan akhara, wuta ba za ta cika ba har sai Allah ya samar mata da wasu halittu na daban. Ma'ana wai wuta ba za ta cika ban Allah aka je ranar lahira wuta ba ta cika ba, sai Allah ya halicci wasu mutane daban, sai ya zo ya dura su a cikin jahannama, sai ya cika wannan jahannaman da su. Haka Imam Bukhari ya rawaito. Sai ya ci Ibnu Taymiyya ya ce mimma waqa fihi al, yana daga cikin abin da Bukhari ya afka cikin kuskure. Wa hadha kasirun, kuma irin wannan kusakuran da Buhari yayi suna nan da yawa, in ji Ibnu Taymiyya. Yace Bukhari yana da wannan kusakuran da yawa, tare da itirafin sa cewa bayan Alqur'ani ba littafin da ya kai wanne, ba littafin da ya kai Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Sai ya ce wannan su fi hadal babi darafani, mutane a wannan ɓangaren sun rabu gida biyu, ɓangaren raunana hadisai da kuma inganta su. Sai yake cewa min ahli, sai ya ce ɗarafin min ahlil kalami, ana samun wasu mutane min ahlil kalami waɗanda zaka gansu suna daga cikin ahlul kalami wa nahwihim, da makamantansu, mimman huwa ba'idun an ma'rifatil hadisi wa ahlihi, wanda zaka ga sun yi nisa akan sanin meye hadisi, akan sanin malaman hadisi. Irin waɗannan mutanen la yumayyizu baina sahihi wa da'ifi, bayi da ƙwarin da zai bambance hadisi sahihi ne ko da'ifi. Yace fa yashukku fi sihhati ahadisa aw fil qada'i biha, sai kaga ya fada cikin kokonto akan ingancin wasu hadisai, ko kuma ka gan shi yana cewa waɗannan hadisan tabbas sun tabbata, ma kauniha ma'lumatan maqtu'an biha inda ahlil ilmi, tare da cewa malamai sun san wannan hadisan sawa'un masu kyau ne ko marasa kyau ne. Yace sannan wa darafun, ku ji nan yana magana da su Dr. Jaki, yace ana samun wasu kuma mimman yadda ittiba al hadisi, zaka ga suna da awan ai mu za mu ba hadisi, ba haka yake ta faɗa ba, la'anan nan Allah, al-Imamu Muslim ne ya rawaito, za mu ba hadisin nan ko kuna so ko ba ku so sai mun faɗa. Ibnu Taymiyya sai ya ce zaka samu wasu yadda ittiba al hadisi, yana da awan zai ba hadisi, wal amala bihi, yana da awan zai yi aiki da wannan hadisin. Kullama wajada lafazan fi hadisin qad rawahu siqatun aw ra'a hadisan bi isnadin zahiruhu siha, duk lokacin da ya ga wani babban malami ya rawaito wani hadisi, ko ya ga a zahiri an ce hadisin nan ai ingantacce ne, gashi ya zo a cikin Muslim, sai ya ce yuridu an yaj'ala zalika min jinsi ma jazama ahlul ilmi bi sihhatihi, sai kaga yana ƙoƙarin ya maida wannan abun wai dole haka malamai suka ce haka za a yi aiki da shi. Yace hatta idza arada sahihal ma'rufa, har sai in hadisin da yake magana akai din ya ga kuma ya kauce, ya ci karo da wani hadisi sahihi, a kaza ya takallafu lahu ta'wilat albarida, sai kaga yana ƙoƙarin ya kawo masa wasu tawile tawile waɗanda suke lalatattu, aw yaj'alahu dalilan fi masailil ilmi ma anna ahlal ilmi bil hadisi ya'rifuna anna masala hadha galadun. Ibn Taymiyya ce sai ga suna ta ƙoƙarin su kawo wannan dalilin shine yake gwada kamar misali iyayen Annabi suna wuta, ya ce tare da malamai sun bayyana wannan abun kuskure ne. To kaga a nan Ibnu Taymiyya me yake nuna mana? Yana gwada mana cewa a cikin Bukhari an samu hadisi wanda yake masu rauni ko? To bari ku ji a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 1 shafi na 257 zuwa na 55, ai 255 zuwa na 57, da ya kawo magana akan al-Imamu Hakim, Ibnu Taymiyya ya gama yi wa al-Imamu Hakim rashin kunyan da zai yi, sai ya ce wa kadhalika tasihu Tirmizi wa Daraqutni, haka idan mun samu Tirmizi ya inganta hadisi ko.
Al-Imamu Daraqutni ko Ibnu Khuzaima ko Ibnu Manda wa amsalihim, da waɗansu makamantan waɗannan malaman, fi man yusahihul hadisa, cikin malaman da suke inganta hadisi. Sai ya ce fa inna haula'i, kaga waɗannan malaman, wa in kana fi ba'd ma yanqulunahu niza'un, tare da cewa a duk abin da suka ciro akwai jayayya a tsakanin malamai, fahum atqanu fi hadhal babi min al-Hakim. To inganta hadisin waɗannan malaman yafi ingancin hadisin da al-Imamu Hakim yake yi. Yace wala yablugu tashihul wahid min haula'i mablaga tashihi Muslim. Amma ku sani, waɗannan malaman da muka rawaito, da Tirmizi da Daraqutni da Ibnu Khuzaima da Ibnu Manda da sauransu, yace duk inganta hadisin su bai kai ƙarfin inganta hadisin Imamu Muslim ba. Sai yace kuma wala ya bulugu tashihu Muslim, shi kuma al-Imamu Muslim inganta hadisin sa bai da ƙarfi, bai kai mablaga tashihil Bukhari, irin yadda al-Imamu Bukhari yake inganta hadisi ba. Bal kitabul Bukhari ajallu ma sunnifa fi hadal babi. Mun yadda al-Imam al-Bukhari littafinsa shine mafi girman littafi da aka wallafa a wannan babin. To Ibnu Taymiyya da yazo sai ya ce, ku ji nan da kyau, ya ce wali hadha, saboda haka ne ma kana jumhur ma ankara alal Bukhari, mafi yawan hadisan da aka yi wa Bukhari inkari, min ma sahahahu, wanda al-Imam al-Bukhari ya inganta, yakunu qawluhu fihi rajihan ala qawli man naza'ahu. Imam al-Bukhari sai ya zamana zancen sa yafi ƙarfi akan zancen wanda ya saba masa. Yace bi khilafi Muslim. To ga muhallin shayi, ga muhallin shahid. Ibnu Taymiyya sai yace sabanin al-Imam Muslim bin al-Hajjaj, fa innahu nuzi'a fi iddati ahadisa. Al-Imam Muslim an malamai sun yi jayayya da shi akan hadisai masu yawa a cikin sahihinsa. Yace min makar rajaha, wanda ya fitar da su, wa kana sawabu fiha ma'aman naza'ahu, kuma daidai yana tare da wanda suka yi jayayya da Muslim ne, ba yana tare da Muslim ba. Kaga anan Ibnu Taymiyya me yake gwadawa? A cikin Sahihu Muslim akwai hadisai rubabbu. To kai ya kai Dakta Jaki da ka zo kake ta hayaniya, wannan hadisin Muslim ne ya rawaito, ga Ibnu Taymiyya ya ce maka an samu malamai sun yi jayayya da Muslim, kuma daidai yana tare da malaman da suka yi jayayya da Muslim ne, daidai baya tare da Muslim, in ji shi. Sai ya ce kama rawa fi hadisul kusufi, kamar yadda Muslim ya rawaito a hadisin kusufi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla bi salasa ruka'atin, manzo Allah yayi sallah raka'a uku, wa bi arba'in, a wata ruwaya yace raka'a huɗu, kama rawa, kamar yadda rawaito, annahu salla bi ruku'aini, wani ruwaya kuma yace yayi sallah da ruku'i guda biyu. Wasawabu, Ibnu Taymiyya yace to daidai, annahu lam yahsul illa bi ruku'aini, sallan nan na kusufi manzo Allah da yayi wato ruku'i biyu ne, raka'a biyu ne. Wa annahu lam yusalli al-kusufa illa marra wahida, annabi kuma bai taba yin sallan kusufi ba sai so ɗaya, kuma raka'a biyu. Shi kuma Muslim ya rawaito an yi da raka'a uku, an yi da raka'a huɗu, an yi da raka'a biyu. Ibnu Taymiyya yace da uku da huɗu duk ba daidai bane. Muslim abinda ka rawaito ba daidai bane, ƙwaya ɗaya ne daidai. Ibnu Taymiyya ya raddanci Muslim ko bai raddanci Muslim ba? Shi ɗayan shi. Bayan wannan sai ya ce, bayan wannan sai ya ce haka al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Bukhari da al-Imamu Ahmad bin Hanbal cikin ɗaya daga cikin ruwayoyinsa suka bayyana. So bayan ya gama wannan, ya ce haka hadisin da al-Imamu Muslim ya rawaito, ya ce khalaqallahu turbata fi yawmis sabti, Allah ya halicci ƙasa ranan Asabar. Ya ce wa na za'ahu fihi man huwa a'lamu minhu, malamai da yawa sun yi wa Muslim inkari, sun yi jayayya da shi wanda sun fi shi ilimi akan wannan hadisin. Kaman wa? Ya ce ka Yahaya ibn Ma'ini, kaman Yahaya ibn Ma'ini wal Bukhari da al-Imam al-Bukhari wa gairihima, da wasu Yahaya ibn Ma'ini da al-Bukhari, suka bayyana anna hadha ghaladun, suka bayyana wa Muslim abin da ya rawaito kuskure ne, laisa hadha min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya rawaito baya daga cikin hadisan manzo Allah. To muhallin shahid anan, kaga Ibnu Taymiyya ya yadda a Bukhari ana samun hadisan da basu inganta ba, a Muslim ana samun hadisan da basu inganta ba. Wanda ya zo ya dage cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wuta, ai da sunan cewa Muslim ne ya rawaito, to waye ce maka Muslim ba a samun hadisan da basu inganta ba a cikinsa? Gashi Ibnu Taymiyya ya faɗa. Ashe kaga wani hadisi ne ya fi kamata a jefar, waɗannan da aka ce an yi jayayya da Imamu Muslim a kansa, ko kuma hadisin da ake cewa iyayen Annabi suna wuta wanda Muslim ne ya kawo? Wanne ya kamata a jefar wa Muslim? Hadisin iyayen Annabi. Ina fata an fahimta. Sannan Ibnu Taymiyya ya ƙara kawowa hadisin cewa Abu Sufyana ya musulunta, ya ce wa manzon Allah ya auri yarsa Ummu Habiba, sannan kuma ya ɗauki Muawiya mai rubuta masa wahayi. Ibnu Taymiyya ya ce wannan ma kuskure ne da al-Imamu Muslim yayi, wannan hadisin ba daidai bane. To bayan wannan, in ka tafi gurin Albani, shi abin da Albani ma ya faɗa ƙarara, ya ce akwai magana ta al-Imamu Shafi'i wanda al-Imamu Shafi'i yake cewa aballahu an yatimma illa kitabuhu.
Allah ya ki an yatim na da na yi tunanin an yutimma illa kitabahu din ne ya cika. To sai na ga in an ce dama ma'ana Allah shi yake ma'ana zai cika wani littafin kenan, to sai ya zamanto wato wannan filin maimakon yutimma sai ya zamanto ya timma illa kitabuhu, sai ya zamanto Allah ya ki ba wani littafin da zai cika sai littafinsa. Ya ce hadhihi haqiqa. Albani ya ce wannan magana ce ta gaskiya, sawa'un mun yadda al-Imamu Shafi'i ne ya faɗe ta ko ba shi ya faɗe ta ba, wannan maganan magana ce ta gaskiya. Qad ittafaqu, ya ce sun yi ittifaqi anna ma fi sahihaini ma huwa muntaqadun bi haqqin wa hunaka intiqadun bi khada'i, cewa a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisan da aka kuskurantar da su, aka yi intiqadun su da gaskiya, wasu kuma an yi intiqadun su bisa kuskure. Yace izan sadaka man qala, in mun lura da haka za mu ga wanda ya faɗa ka yayi gaskiya. Aballahu an yatimma illa kitabu, Allah ya ki wani littafi ya cika sai Alqur'ani. Yace wa hadhihi mu'jizatun min mu'jizatil Qur'ani, ya ce ba wani littafi da zai cika sai Alqur'ani. Yace wannan mu'jiza ne daga cikin mu'jizozin Alqur'ani. Anna ayya kitabin allafahu mu'allifun, kowane littafi da wani mai littafi ya wallafa, mahama kana harisan fintiqaihi, duk yanda yake kwaɗayin ya ga ya samu daidai littafin nan ya fito cif cif. Yace wa fi tawsiqihi, da yanda yake ƙoƙarin ya ga ya tabbatar da abin. Yace wa fi tashihihi fa huwa laysa min Allah, duk yanda zai ga cewa littafin nan ba daga Allah ba ne, za a samu kuskure a ciki. Aballahu an yatimma illa kitabahu. Haka Albani ya tafi. To mu je dan karkace ba haka ba ne, Albani bai raunana wasu hadisai ba. Wannan dogon magana ne, za ku ji magana ta yi muku nauyi saboda magana ne na fanni, amma bari ku ga misalin hadisai guda uku wanda Albani karara cikin Bukhari da Muslim ya fito ya ce hadisai ne raunana. Karara Albani ya fito ya ce hadisai ne raunana. To dan an zo an ce hadisin iyayen Annabi rarrauna ne, kuma an kawo abubuwan da suka ci karo da shi. Jiya lakcan da Sheikh Junaid yayi ba ya kawo ayoyi ba? Hadisan nan ya ci karo da ayoyi, ba haka ba ne? To wannan hadisan bari ku ji mai Albani ya faɗa. Hadisi na ɗaya wanda al-Imam Bukhari ya rawaito 2227 da 2270 ya kawo shi, yake cewa hadisul qudusi, al-hadisul qudusi ne. Yace salasatun, Allah ya ce mutane uku, ana khasmuhum yawmal qiyama, da ni da su za mu yi shari'a ranar kiyama. Rajulun a adabi sun magadara, mutumin da ya bayar da sunana, ya sa sunan Allah abu sannan ya yaudara. Wa rajulun, da mutumin da ba a hurran ya kama ɗa ya sayar, fa akala thamanahu, ya cinye kuɗin ɗan. Wa rajulun, da mutumin da ista'jara ajiran, ya ɗauki mutum ya yi masa aiki ɗan haya, fastawfa minhu, mutumin ya cika duk aikin da ake so ya gama aikinsa, amma walam yudihi ajrahu, bai kuma bashi haƙƙinsa ba na aikinsa. Allah ya ce wannan za mu yi shari'a da su. To ku je shafaffe da mai qalal Albani fi da ifi jami'is sagir, a littafin Albani da ifi jami'is sagir wanda ya aljami'is sagir na al-Imam Suyudi, kun san yayi sayu jami'is sagir, yayi kuma sayu da ifil jami'is sagir. To a cikin da ifil jami'is sagir Albani sai ya ce wannan hadisin rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Bayan al-Imam Ahmad ya rawaito, wal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ma ya rawaito wannan hadisin an Abi Huraira, daga Abi Huraira, amma hadisin Albani ya ce da'ifun, da'ifi ne. Ashe Albani ya raunata hadisi a sahihaini ko bai raunata ba? Hadisi na biyu wanda al-Imamu Muslim ya rawaito, manzo Allah ya ce antumul ghurrul muhajjaluna yawmal qiyamati min isbaghil wudu'i faman istata'a minkum falyutil ghurratahu wa tahjilahu. Wannan hadisin qala al-Albani, Albani sai ya ce da'ifun, da'ifi ne a cikin da'iful jami'i. Sai ya ce Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira, ya ce da'ifun bi hadha tamami, wannan hadisin da'ifi ne. Hadisi na uku wanda Albani ya raunata cikin Muslim, Albani ya ƙara kawowa hadisin nan da al-Imam Muslim ya rawaito, ya ce wanda Abu Zubair Almakki daga Jabir ya kawo shi mu'an anan, ya ce Albani hadisin nan da ifi ne saboda hujjan da ya kawo cewan Abu Zubair Almakki shi inda ya kawo hadisi da an ana to mudallisi ne, matuƙar bai bayyana da sama'i cewan ya ji wannan hadisin ba. Albani hadisan da ya soka cikin Bukhari da Muslim sai da ya soki hadisai 35. To kai da kake cewa akan hadisin iyayen Annabi zaka fake, Muslim ne ya rawaito, Muslim ne ya rawaito, ga malaman ka suna dafa hadisi a cikin Bukhari da Muslim. Babu dalilin da za a zo in an da'afa wani hadisi kuma hadisin nan na Muslim ya saba da ayoyin Alqur'ani ɗaiɗai sama da 10 yana karo da su, sannan kuma a zo a ce za a karɓi wannan hadisin za a kai iyayen Annabi wuta. Ba yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adalci ba. Na guda ta ƙarshe yan uwa, akar makalla na yi minti nawa? Awa 1 da minti 5 dan wannan bayanin da na yi.
To magana ta ƙarshe, magana ta ƙarshe, yan uwa, wannan maganan ban so in kawo ta ba, amma saboda yan uwa ana ji, saboda yan uwa ya zamana sun samu sabati, naga yana da kyau a ba da ɗan wannan amsar da salafawan suke yi. Yanzu da Allah, idan an zo ana ce maka iyayen Annabi kaza, iyayen Annabi kaza, idan kana da imani me ya kamata ka yi? Cewa za ka yi ai malam wane ma ya ce suna wuta, ko kuma za ka ɓoye ne ka ce alhamdulillah, tunda an samu mutum ɗaya ya ce ba sa wuta, na riƙe shi? Wanne za ka yi? Ba haka za ka yi ba? Yawwa, to su salafawan wai sai ka ji wai sai suka ce ai to Shehu Ibrahim shi ma a cikin tafsirin Safiriya da tafsir ya ce hadisan da aka ce Allah ya raya iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai wannan hadisan Shehu Ibrahim ya ce da ifai ne. Ashe kaga tun da ya ce da ifai ne, shi ma ya yadda suna wuta. Shehu Ibrahim, la ilaha illallah. Shehu Ibrahim da yake cewa ina son in zamanto ƙurar takalmin manzon Allah, in zamanto ruwan da Annabi yake sha, in zamanto kofin da ake zuba wa Annabi ruwa, in zamanto ko ni ne sai na Abubakar, shine zai ce iyayen manzon Allah suna wuta. To ga maganan, ga maganan, an masa sharri. Ga maganan, ga firiya da tafsir, ga ta ba. To bari ku ji mai Shehu Ibrahim ya faɗa. Shehu Ibrahim ya ɗauko magana akan Abu Talib. A cikin nan Shehu Ibrahim ya rawaito, domin kun san wannan tafsirin, kamar yadda in ka duba muqaddima zaka ga an faɗa cewa Shehu Ibrahim wannan tafsirin ba wai Shehu Ibrahim ne ya rubuta shi da hannunsa ba, yana yin tafsiri ne yana faɗa haka da baki ana rubutawa. Sannan a hannun Shehu Ibrahim Jalalaini ne. Su kuma masu Jalalaini suna tafiya akan cewa Abu Talib baban Sayyidina Ali, suna tafiya akan cewan al-Imamu Suyudi kenan ko da al-Imamu Muhalla ko su ne ko Muhalli, su suke tafiyan cewan a Muhalli ne, su ne suke tafiya akan cewan a Abu Talib yana wuta. To Shehu Ibrahim sai ya kawo maganan, ku ji abin da yake cewa. Sai ya ce minhum, daga cikin su, man yaqulu innahu amana, daga cikin su akwai wanda suke cewa Abu Talib yayi imani daga cikin malamai. Wa inna abawayin nabi sallallahu alaihi wa sallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna, kuna mana fitulu haske, masu haske su matso kusa kusa, za ku matso. Yana cewa wa inna abawayin nabi sallallahu alaihi wa sallam, iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba'asahumallahu fi hajjatil wada, Allah tabaraka wa ta'ala ya tasar wa manzan Allah su fi hajjatil wada, ya hajjin bankwana, fa amana, suka yi imani da Annabi. Wa Abdul Muttalib, haka Abdul Muttalib shi ma Allah ya ɗaga shi ya yi imani da Annabi. Walakin alhamdulillah, walakin sai dai kullu hadhihi al ahadis da ifa, dukkan waɗannan hadisan da ifai ne. Sai ku ji Shehu Ibrahim ya faɗa cewan hadisin Allah ya raya iyayen Annabi sun yi imani da Annabi, wannan da ifi ne. Kun san me yasa ya zama da ifi? Me hikiman a raya su su yi imani da Annabi bayan sun mutu, sun san ɗansu dama tun can, dama sun san Annabi mumini ne? Idan ka ce an raya su sun yi imani, ma'ana sun mutu ba kan imani ba kenan. Sai Shehu Ibrahim ya ce wannan da ifi ne. Sai ya ce amma fa ku sani kai da wai to wannan gurin sai yin Izala sai suka fake, sai suka ce ashe kaga Shehu Ibrahim ya yadda iyayen manzo Allah su ma suna wuta, uzu billahi. Sai Shehu Ibrahim ya ce to amma bari in gwale ku, ku sani wallahu qadirun ala zalika, Allah zai iya raya wa Annabi su din sai imani. Wa karamatun nabi, girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tastahiqqu a azama min haza, girman manzon Allah ya fi ƙarfin ma a ce Allah ya raya masa iyayensa sun yi imani. Kun ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa? To a cikin wannan juzu'in, wannan juzu'i na huɗu din, mujalladi na 4, ka koma cikin Suratu Shu'ara'i dan ka ga meye matsayin Shehu Ibrahim akan iyayen Annabi da kansa, ga abin da yake faɗa. Da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo kan faɗin cikin Suratu Shu'ara, ya zo kan faɗin Allah wa taqallubaka fis sajidina, muna ganin jujjuyawanka a cikin masu sujada, sai ya kawo tafsirai, sai ya ce ma'anan wannan fisajidina din taqallubaka fil musallina, jujjuyawanka a cikin masu sallah, innahu huwa samiul alim. Yace kila wasu malamai sun ce innahu huwa salatuhu ma'al jama'ati fil masjidi, jujjuyawan annabin nan ma'ana ana nufin sallan da yake yi tare da jama'a a cikin masallaci. Wakila wasu malamai suka ce taqallubaka fis sajidina, jujjuyawanka a cikin masu sujada, taqallubaka fi aslabis sajidina, jujjuyawanka a tsatsan masu sujada. Ma'ana iyayen manzon Allah muminai ne.
Sai ya ce yirwa an rawaito annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kutiba lahu 500 abin wa 500 ummin laysa fihim kafirun. An rawaito an rubuta wa manzon Allah iyaye maza ɗaiɗai guda 500 da iyaye mata ɗaiɗai guda 500, amma duk cikin su babu kafiri ko guda ɗaya, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yace inna Allah qallabahu, Allah yana ta jujjuya annabi fi aslabil musallina, a tsatsan masu sallah, min ahadi Adama, tun daga zamanin Annabi Adamu, hatta kharaja baina abawai, har sai da annabi ya fito a tsatsan iyayensa duka suna sallah. Faƙila, wasu malamai suka ce kaifa yula'imu haza ma sabata annahu min zurriyati Ibrahim. To a taƙaice dai, ko da ban karanta larabcin ba saboda lokaci ya ja da yawa, Shehu Ibrahim ya ce to wasu suna cewa to ai baban Annabi Ibrahim an ce mushriki ne, kuma an ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mushrikai a cikin su. Shehu Ibrahim ya ce ya za mu yi mu haɗa haka? Shehu Ibrahim ƙarshe sai ya ce qala Shaykhu Tijani, ya ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne, Tarahu shine baban Annabi Ibrahim. Azara baffan Annabi Ibrahim ne, dan uwan baban Annabi Ibrahim ne. Haka Shehu Tijjani ya kawo ƙarshe. Har sai Shehu Ibrahim ya ce barin gaya maka ga ƙarshen magana, izan daga nan za mu gane, in ji Shehu Ibrahim, annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qallabahu Allahu fi aslabis sajidina, Allah ya jujjuya annabi ne ya sa shi a tsatsan masu sujada. Duk iyayen annabi masu sujada ne. Akwai wanda zai ƙara cewa Shehu Ibrahim ya ce iyayen manzon Allah ya wuta ne? Ɗaya bayan wannan a gurguje bari ku ga idan ka yi musu ga wannan littafin hadda hoton Shehu Ibrahim ko ga sha baya ya fito karara, haka ne hadda hoton. To gashi almajmu alkamila fi zikira maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu tafi shafi na 34 mu ga mai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce. Ga abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce a gurguje, kuna kallo. Shehu Ibrahim ya ce, sai ya kawo hadisi, ya ce wa an Kabil Ahbari radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Kabil Ahbari, annahu nudiya tilkan laila, an kira, wato an kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan da an yi kira, an kwala kira a wannan daren, fis sama'i, a sama, wa sifaiha, da surkukin sama, wal ardi wa baqaiha, da ƙasa da lungunanta, annan nural makanuna, a daren da aka samu cikin annabi an yi kira, annan nural makanuna, hasken nan wanda yake abin taskancewa, allazi minhu rasulullah, wanda manzo Allah zai samu daga wannan hasken, yastaqirru laila fi badni Amina, a wannan daren wannan hasken manzon Allah zai tabbata a cikin cikin Sayyidatuna Amina. Duba laha, Shehu Ibrahim sai ya ce aljanna ya tabbata a gare ta. Duba laha, aljanna ya tabbata gare ta. Wanda yake kallon ta ba musulma ba ne zai ce yar aljanna, dama wanda ba musulmi ba yana kallon aljanna. Bayan wannan a gaba, shafi na gaba, Shehu Ibrahim sai ya ce wa an badil ulama, an samu daga wasu malamai, anna Aminata radiyallahu anha, sayyidatuna Amina radiyallahu anha. Kaji Shehu Ibrahim, ga wannan littafin na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Jami'u Jawami'u Dawawi na Shehu ne. To bari ku ga abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, bari ku ji me yake faɗa akan sayyidatuna Amina alaiha salatu wassalam. Ga abin da Shehu Ibrahim ya kawo babun nasabi sharif, nasabar manzon Allah, zai waƙe annabi, tsatsan annabi. A ciki sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, wanda ake za ku ji ana karanta, nuruhu awwalul wujudi wujudan fa wa aslul usuli wal anjali. Kun gane kasidar ai? To shine Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa lam yazal nuruhu bi aini ilahin fi intiqalin fil kauni ba da intiqali. Hasken annabi bai gushe ba, Allah yana kulawa da shi, hasken ya tashi daga nan ya koma nan ya koma nan, har sai da ya zo kan Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Yace summa hatta halad diya wa tajalla nuruhu fi abdil ilahi ali, hasken na ciruwa yana ciruwa har sai da hasken ya bayyana a goshin Abdul Ilahi, Sayyiduna Abdullahi al'ali, wanda yake maɗaukaki. Yace ashiqathun nisa'u, mata suka dinga begen Sayyiduna Abdullahi, yabzulna amwalan lahu, suna ta ba Sayyiduna Abdullahi mahaifin annabi kuɗi, dan Allah ka zo ka aure mu ko ka tara da mu. Shehu Ibrahim ya ce min ajili, ya ce min ajilin ko min ajilil bahawal jamali, saboda kwarjiri irin na baban annabi Muhammadu da kyau irin na baban annabi. Ya ce kala ammal haramu fal mautu duna fi kalamin ya quluhu zu kamali. Sayyidina Abdullahi ya ce haramun dai zina dai, ni in yi zina, ya ce gwanda na mutu, in ji sai baban manzo Allah. Shehu Ibrahim ya ce ya quluhu zu kamali, kaji wanda cikak kamala. Kun san waye zu kamali? In an ce zu kamali su ne annabawa. To.
Matsayin annabawa Shehu Ibrahim yake ba baban manzo Allah zu kamali wanda yake da matuƙar cika. Shehu Ibrahim sai ya tafi kan sai da tuna Amina, ya ce athafa Allahu waslahu binta Wahabin wa hani Allaha bi zakal wisali. Yace haka Allah yayi wa Nana Amina gara yanda ya aiko mata annabi, ya bata manzon Allah. Yace wa hani Allaha, madalla da wannan abu da ta samu, bi zakal wisali, da wannan zuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har zuwa gurin da Shehu ya ce marhaban kulla marhabin bil muqaffa, marhaban bil jawdi sakhiyil mihtali, wa hani'an aidan li binti Wahabin. Muna yi wa Nana Amina congratulation, an jabat bil khitami safi zulali, ta haifo wannan cikamakin annabawa wanda yake mai tsarkakakken nasaba, sabaqat fil faqari kulla nasa'i. Nana Amina ta shige dukkan mata a wajen ɗaukakan daraja, saboda me? An jabat bidurrul yatimil ghali, ita ta haifi wannan kwanduwar zinariya da bata da kama, ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganar na Shehu daga ƙarshe, yan uwa, yanda Shehu suka yi Radul Ayyashi ya kawo cewa wancan hadisin da ake cewa an raye iyayen annabi, Shehu yana faɗan hadisin da ifi ne, kamar yadda Shehu suka Rajul Ayyashi ya kawo cikin Kamalul Farhi was Surur, yake cewa haballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa, fa ahya ummuhu wa kaza abahu li imanin bihi fadlan latifa, fasallim fal qadimu bi za qadirun wa in kana al hadisu bihi da ifa. Kaji maganar, irin maganar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To da haka Allah ya saka wa Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya faɗa a cikin diwani, ya ce uhanni'u nafsi summa yaumi wa sharahu kaza baladan qad massahu khairu akmusi wa firan wa abdallahi summa aqilatan atat qaumaha bir ruhi aini tashakkusi ko aina tashakkusi. Shehu ya ce ina yi wa kaina murna, ina ce kaina murna da wannan rana da wannan wata, haka garin da aka haifi manzon Allah, gurin da kafafun manzon Allah suka taka. Ya ce wa fihiran, ina taya Fihiru murna, wa abdallahi, ina taya baban manzon Allah murna, summa aqilatan, ina taya mahaifiyar manzon Allah mai cikakkiyar hankali murna, a ta qauma bir ruhi aina tashakkusi, ita ce ta zo mutane da ainihin ruhi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ainihin mutum nagari. Da haka yan uwa, idan mun lura da wannan magana, a mu samu miskul khitami a nan kafin na mika shi Muhammad Nasir ya gabatar da wanda su yi taliki, shine wallahi tallahi iyayen manzan Allah 'yan aljanna ne. Wannan yaƙinan aljanna ta su ce, kayan ɗansu ne, sai sun ga dama ma kowa ya shiga. In sun ce ba za su shiga ba, a bar musu kayan ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu addinin ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu sallan ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu ƙur'anin ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu zakkan ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu hajjin ɗansu, ka bar musu azumin ɗansu. Komai da ka gani kace kana gadara na annabi ne, na ɗan na Amina ne alaihi salatu wassalam. Kamar yadda na faɗa jiya, kun ga Shehu Muhammadu Nasir ba nan zawiyan muke lakta ba yanzu. Shan Muhammad Nasir ai dan Shakado Musa Tafawa Balewa ne radiyallahu anhu, ba haka ba ne? To fa Shehu Muhammadu Nasir da shi da abin da ya mallaka duka mallakan malam ne. Yau Shehu Muhammad Nasir zai yana zuwa ya kawo wata mota, shai zai iya cewa na ƙwace wannan motar na ba kaninka, kuma ba yanda shi Muhammad Nasir ya iya, saboda da shi da kayan dinna.
Ai ba kalman ƙwace.
Ka gane? Aka bar shi a kwacen, amma gadara, ka gane ko? Amma gadara din na malam ne, ko ba haka ba ne? Wannan a shari'ance ɗa da shi da abin da ya mallaka mallakan iyayensa ne, haka ne a shari'ance. To wanda ya zo da shari'a da abin da ya mallaka da abin da ya zo da shi da aljanna da komai nashi mallakan Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina ne. Da annabi da kayan annabi na Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina ne. Da haka abin da zan rufe daga ƙarshe, mun ga wasu daga cikin wahabiyawan, alhamdulillah, ana samun ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda muna kallon abubuwan yadda ƙurar take tashi, muna ganin comment ɗin wasu. Wani zaka ga ya fito ya yadda shi ba wahabiya ne ba, salafi ne, amma zai ce wallahi bai yadda da wannan maganan ba. To kaga wannan alama ne na hasken imani a zuciyarsa, ya yadda da iyayen manzan Allah, ya yadda akwai alkhairi a cikin iyayen annabi. To irin waɗannan zaka ga wasu kuma suna ce musu a ƙarya ne, karka ce musu ƙarya ne, tunda suka fito suka bayyana, umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Kai musu murna, so muke a samu wanda suke cewa iyayen annabi yan aljanna ne su karu.
Wanda su kuma suka turje, suka ce iyayen manzon Allah sun dage sai sun kai su ta, Allah kar ka yi musu rahama, Allah kar ka yi wa dangin su rahama, Allah ka tozarta su, ka mai da su su zamanto aya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shaida ba mu daga cikin wanda suke kafirta iyayen annabi. Allah ka shaida mun yi imani da iyayen annabi suna aljanna, mun yi imani aljanna kayan su ne, su za su bayar. Dan haka Allah ya taimake mu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum